أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Babban Bako. Babban Bako kuma wannan shiri ne na musamman da muke tare da babban bakonmu, sha'iri mai yabo ga Ahlul Bait alaihi salam, Malam Adam Ittihad, ko kuma wanda aka fi sani da Malam Adam Dan Fulani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malam, gashi Allah ta'ala ya sake ba mu daman komowa domin mu ci gaba da hiran da muka fara a zaman da ya gabata.
Na'am, na'am.
Malam Adam, duk da yake gashi Malam Adam ya iya Hausa, amma kuma Malam, me yasa kuka zaɓi yin waƙoƙinku da Fulatanci ba da yaren Hausa ba?
Na'am. To, A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billah.
Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya sa muka zaɓi yin waƙoƙinmu da harshen Fulatanci muka bar Hausa, kamar dai yadda tun farko a zamanmu na farko na muku bayanin cewa ma gaba ɗaya waƙan ma da Hausa na fara. Kuma na yi su da yawa da Hausa kafin nan ma ya zama na juyo na dawo Fulatanci. To babban abun da ya sa na zaɓi yin waƙa da harshen Fulatanci, na ga kamar na samu wani dama wanda ya kamata na yi amfani da shi in ba da iya gudumawa na da zan iya wurin isar da wannan ballik, wannan risala ɗin na wanda Manzon Allah ya ce ka isar, in ka ji ka isar ma, yawwa, ka isar ma duk wanda ya ji ya faɗa ma wanda bai ji ba, ɗa ya faɗa wa mahaifi ya faɗa wa ɗansa.
Shi kuma ɗa ya faɗa ma ɗan da zai
Yawwa, ya faɗa. To sai na ga to ta ya zan ba da wannan gudumawa sosai, ga mu muna da yawa, mu ba ma Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya da duniya.
Ai malam, duniya ce.
Muna cike. To sai na ga to tun da ni ina da wannan harshen, me zai hana na yi amfani da wannan harshen wurin ganin na isar da wannan saƙon gwargwadon abun da zan iya wurin haskaka mutane, ko da ma wayarwa mutane kai su fahimci ma menene ma Shi'an ɗin, ko menene Ahlul Baiti, ko su waye Ahlul Baiti alaihimus salam. To wannan yana cikin babban abun da yasa sai na tunanin shi, tunda ni ina amfani, ina ni Bafulatani ne, to bari in amfani da wannan harshe.
Na'am, wato ba kabilanci ne yasa
Yawwa, ba kabilanci ba. Sai na ga tunda mutanenmu suna da yawa, kuma na san mutanenmu da son yaren, da yanda suke muhimmantar da al'amarin da ya shafi yaren Fulatanci din. Sai na ga to ya dace, tunda wannan abu ba wani abu bane bako ko wani abu bane wanda ake ɗauko shi daga wani duniyan da kowa ba zai iya zuwa ya duba ba. Duk wani abun da za a yi bayani akai abu ne wanda yana na a littattafan da ake karanta su da yau da kullum. Ba wai a littafin Shi'a bane suke ma'ana su waye Ahlul Baiti, son Ahlul Baiti, ko kuma maganan Gadir da sauransu. Duk wasu abubuwa ne wanda suna ciki a cikin littattafai ne na sunna. Da komai da komai, wanda idan a ce mutum zai zurfafa bincike akai, komai zai same su ga sunan waze a kan su da sauƙi. Kamar a cikin abun nan misali, kalifofi 12, makamancin irin wannan, kaga duk mutane ba su sani ba. To amma kuma abubuwa ne masu sauƙi. Misali yanzu ga a Muslim, a ruwayan a Muslim yanda ya kawo su, za ka gani dai ga makamantansu sun zo da littattafai dai, manyan littattafai waɗanda dai mutum dai ba zai iya ba yanda mutum zai yi ya fara kauce ma irin waɗannan. To sai na ga to ni ta wani hikima zan bi, don su mutanenmu suna da wani abu, musamman Fulani. In suka ƙi abu ko suna ƙyaman abu, suna ga abun ba gaskiya ba ne, to suna nesantan abun ne sosai. Idan kuma suka kama abu, suka yi fahimci abu haka To suna kuma riƙe shi da gaske ne.
da gaske za su yi.
Ba wanda ya isa kuma ya raba su da shi. To wannan shine yasa sai na ga to ya fi dacewa ni in ci gaba da waƙoƙin yabon Annabi ɗin nan, kuma a lokaci guda sai na ga ba wanda ma yake, tunda an ɗora akan dai yabon Annabi ne. Sai na ga to ya dace ni in ɗora a kan harshen Fulatanci, tunda ma babu dama masu yi da Fulatancin, ko akwai ma kaɗan ne. Sai na ga to ya fi dacewa tunda harshe na ne, duk da harshen ba wai wani gogewa ne a cikinta su ta fara ɗan gudu. Na ga dai in yi ƙoƙari dai abun da ya samu, yawa, in kawo dai iya abun da dai ya samu.
dai ka dai
To wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya taimaka mini, ya mini ƙarfin gwiwa. Sai na ga ya dace na tsaya a kan harshen Fulatanci. Sai na tsaya kuma dai sai na fara. To ina farawa kuma dai alhamdulillah, sai ya zama al'amarin ya samu karɓuwa. Sai ya zama lokacin da nake na Hausa ba a ma jina.
Na'am, bisa ga in ka koma ga Fulatanci.
Ai da na fara Fulatanci sai zama yanzu ko ina ji na ake yi. Waƙoƙi isa suke yi ko ina.
Masha Allah.
To wannan dai yana ɗaya daga cikin abun da ya yi encouraging ɗina, ya sa na ga to ya fi dacewa ni in tsaya in yi a Hausa don ya isa gurin waɗanda saƙo ya isa gurin waɗanda ba Hausawa ba. Yawwa, shine, ba wai don kabilanci ba ne.
To masha Allah, kenan malam dai ka yi ƙoƙari, wannan yaren da gare ka ya zamanto maka wasila na iyar da saƙon To akarmakalla, kana cikin ittihadin mawaƙan Fulani na harka Islamiyya, Kotal
Yawwa, wannan haka ne. Ko'e Julɓe, Kawtal Ko'e Julɓe.
Kawtal Ko'e Julɓe. To me wannan kalman take nuhi?
Na'am. To wannan kalma mai suna Kawtal Ko'e Julɓe. Kalmomi ne guda uku. Akwai kawtal, akwai ko'e, akwai julɓe. Ka gan su uku. Kawtal yana nufin haɗi. Haɗi, ma'ana haɗi, kama a ce haɗin, haɗin. Asalin in za a bashi asalin fassaransa yana nufin shi kawtal haɗin. Ko'e kuma a ce kayuka.
Na'am, haɗin kai kenan.
Ba kai ɗaya ba, kayuka.
Haɗin kanu kenan.
Kanu, yawwa. To ka san da yake ba iya Hausan aka yi ba. Shi ne zan ce kayuka, to kanu, yawwa. To haɗin kanu. Julɓe kuma yana nufin musulmai, ba Fulani ba. Ka gane?
Waton ita wannan ibara.
Yawwa, wannan ibara ba tana nufin haɗin kan Fulani ba ne, ba haka ba ne. Tana nufin haɗin kan musulmai. Ma'ana duk wani mai jin Fulatanci
yana ciki.
Yana ciki kawai, in dai mutum dai musulmi kawai yana ciki, kowaye.
Masha
Ba wai kawai an yi maganan Fulani an mai da shi abun kawai kabilan Fulani ba ne. Kowa kawai yana ciki. Musulmai kan ma kowa, har da ma wanda baya jin Fulatanci. Duk yana da alaƙa ciki. Shine abun da aka haɗa shi, ma'ana haɗin kan musulmai shine asalin fassaran shi. Kawtal Ko'e Julɓe, wanda aka san ƙungiyan Fulani na harka da wannan suna ɗin, ko ina aka santa da shi, kuma dai wanda su Sayyid sun san da wannan sunan. Kuma insha Allah ina ga sun amince da wannan sunan ne yasa aka bar ta haka.
Aka bar shi, da ba su yarda
Yawwa, da ba su amince da ita ba, ina ga da sun ce a sanja shi a sa wani, tunda suna fahimtan Fulatanci ɗin su Sayyid, duk da ba sa yi, amma dai suna fahimta insha Allah. Abun ana magana ko an faɗa abubuwa suna iya ganewa. Insha Allah ba zan manta ba, kamar akwai lokacin da suka faɗa ma ni ina kamar na ji da kunne na, sun ce ai suna fahimtan wasu abubuwan duk da ba sa yin Fulatancin su, ba harshen Fulatancin dai babu ita, ta gudu insha Allah. To shine asalin fassaran wannan kalma na Kawtal Ko'e Julɓe, ma'ana haɗin kan musulmai. An haɗa abun nan na Fulani ne don haɗin kan musulmai, ma'ana kowa yana ciki kuma kowa zai iya bada gudumawa a ciki, ƙofa a buɗe take na kowa da kowa ne. Yawwa,
To kamar yanzu ita wannan ƙungiyar haɗin kan musulmi wadda kuka faɗi da Fulatanci, Kawtal Ko'e Julɓe.
Fulatanci.
To kamar wannan ita wannan 'yan uwan da suka haɗu, me burinsu, me hadafinsu, abin da suke so su tabbatar a cikin wannan haɗin kan nasu?
Na'am. To abu na farko dai, kamar yadda ita wannan harka ɗin, harka ne na kowa da kowa. Ba harka ne wanda na wasu ba, banda wasu.
Banda wasu, na'am.
Yawwa, kamar yadda akwai Inyamurai kowa, akwai Inyamurai, Yoruba, duk dai babu wanda babu a cikin harka. Akwai Hausawa. Tunda ai za a ce akwai Hausawa ne, tunda su Sayyid ai Fulani ne.
Na'am, a to ko amshe kenan. Amma sai da ai yanzu ya manta Fulatanci kenan, ya zama namu.
A bai zama naku ba, tunda ya faɗa ai yake cewa ai mu ɗin ma Fulani ne. Ba haka ba? Akwai, ba zan manta ba, program da muka yi, maulidin da muka yi, an yi makon haɗin kai, sai Bare-bari suka zo. Har Bare-bari suka, har sai yake cewa to su Bare-bari wannan karon kan su suka ci gasa. Fulani sai ku dage wani shekara sai ku abun nan. To kaga ai, kaga kara su sai su musu kara ne, da yake mu ka san mu Yawwa, mu an yi wa su Bare-bari kara ne.
Fulani an san ku da kara.
Aka musu liki. Amma in a ce za a fito ne, ina yaro zai yadda mai gidan shi?
A dibo mutum ne da, dibo mutum ne da kanka sa Bare-bari wasu cewa abun nan, wannan faɗan Fulani da gaske yake yi. To insha Allah akarmakalla. To yanzu ita wannan ƙungiyar ta Kawtal Ko'e Julɓe, kamar wani irin nasarori ta cimma tun lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu?
Yawwa, to kamar nasarorin da ta cimma, kamar yadda na faɗa ma da farko, ita wannan daman harka ba na wasu ɓangare ko na wasu jama'a ba ne.
Na al'umma ne
na al'umma ne gaba ɗaya. To shine su Fulani sai zama suna nan kaman suna rugage, suna daji da wasu gurare dai.
Sosan gaske.
Kuma sai zama suna buƙatar in za a isar musu da saƙo.
Ko in son samu a rinka magana da a samu wanda za a rinka da yaren su.
Da yarensu.
To wannan sai zama ya karanta a harka. To wannan ne wasu yan uwa dai. To kuma mu Fulani muna da wasu al'adodi daman da ake irin wasannin sallah na Fulani da wasu wasanni namu na Fulani personal.
Sosan gaske. Na'am, irin kamar biki, in aka yi biki akwai wannan wasan da ake.
Wasanni da ake na gargajiya wanda an gada ne, Fulani suna da wannan.
Sosan gaske.
To sai Fulani na harka, yan uwa Fulani da suke cikin harka, su ga ya dace to su fara yin wani abu mana wanda za a sa shi da sunan Fulani.
Masha Allah.
To wannan sai aka fara wani abu motsi da kaman sunan Fulani, aka fara wani assasa waɗansu programs, aka fara yin wasu program haka da sunan Fulani, amma kowa zai zo. To an fara abun da ya kaman wasa kaɗan kaɗan. To sai ya zama alhamdulillah, sai aka ga to ya dace in dai haka ne to a zamar da abun ƙungiyan Fulani, sai zama ko ina tunda akwai Fulani ɗin, ya za a tsara saboda a samu a isar wa Fulani nan da suke rugage suke daji saƙon wannan harka, ya zama an tafi tare da su a ko ina, kar ya zama an bar su a baya. To wannan da yana ɗaya daga cikin manyan nasarorin da ita wannan abun nan na Kautal ko Julɓe ta fara samu. Cikin nasarorinta har ta kai ga an fara shirya manya-manyan munasaba na Fulani.
Wanda ana iya cewa Fulani waɗanda suke sanannu.
ranan Fulani. Yawwa. Wanda ana kiran shi da ranan Fulani, har an sa masa ranan Fulani, akwai maulidin Fulani a harka. Ana yi.
Sosan gaske.
To kaga wannan wanda ana yin taro ne wanda shi ma za a sa shi a cikin manya-manyan tarurruka da ake yi a harka. Wanda Fulani suna zuwa, ana gayyato Fulani kamar har Kamaru, kaga har wajen Najeriya kenan Fulani suna zuwa.
Sosan gaske.
Sannan ana kai ga muna ƙoƙarin ya zama ya kai ga ko ina Fulani da suke Afirka, tun da misali muna da abun nan alaka da Fulani, kamar ni ta hanya na sakamakon waƙoƙin da nake yi na Fulatanci, Fulani da nake magana da su daga ƙasashen Afirka da dama muna magana. To har muna ƙoƙari muna ta shirya ta yadda za a iya zama dai an samu haɗin kan Fulani ɗin, ta yadda za mu rinka gayyato Fulani gaba ɗaya ta ko ina a Afirka.
Na ko ina,
Don muna fatan wata rana ya zama jiragen sama ne za su, in za a yi taron Fulani sai a ga sai dai bare bare su ga jiragen sama suna saukowa, a ce me yake faruwa?
Dibo ɗan Fulani, Dibo ɗan Fulani, kakka ja magana.
Me za a ga jiragen sama suna ta saukowa ne kawai, a ce yaya, a ce yau taron Fulani ake a
To kuma ai masu tuka jiragen bare bari ne, ba Fulani ba ne. Saboda kaga haka akar makalla suna iya cewa to ba za mu je da sauri ba, za mu yi latti.
Karama kallah. To ai daman da yake yaran mu ne su za su tuka mu, kaga ai kuma
A, to ba su ba ne masu tuƙi, akar makalla.
To kaga wannan dai shine ya taimaka. Sai ya zama to ake ƙoƙari cikin nasarorin da aka samu dai alhamdulillah, har da ganawa da shugabannin Fulani ta ya za a assasa yanda za a samu a isa, wanda da duk babu shi.
Masha Allah.
Tunda Fulani suna da jagoranci, jagororinsu, ta ya za a isa gurin jagororinsu, ba wai a zamar da su Shi'a ba ne.
Sosan gaske.
A'a.
A dai waye musu da kai.
A dai waye musu da kai kuma su fahimci cewa ita wannan harka ita ce mafita a wannan lokaci da ake ciki, a daidai irin wannan zamanin da ake ciki, a irin wannan ma musamman yanzu yanayin da ake ciki na irin zaluncin da ake fama da shi.
Na'am, kuma akar makalla idan muka duba sosai a ɓangaren Najeriya da Niger da nan Kamaru, al'umman da aka fi zalunta su ne Fulani a wannan yanki. Zaka gan suna daji da bisashensu, suna ƙoƙarin kare mutuncinsu, waɗansu su zo su zalunce su.
To kaga shi yasa in mun je ba muna gaya wa mutane su zo su yi Shi'a ba ne. A'a, muna gaya wa mutane ne cewa ga mai kira yana kira irin kiran da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi. Tunda kaga sannan sai mu kawo musu misali cewa yanzu me yasa Fulani an san su da ɗaukaka da daraja da addini, ba ga su an san su da amana, me yasa yanzu duk suka rasa wannan abubuwan?
Sosan gaske.
Ya aka yi, me ya faru?
Insafan alaman tambaya ne wanda ya kamata in aka yi shi zai maido su cikin hankalinsu.
Yawwa, ka gani?
Sosan gaske.
To abun da ya faru Fulani sa suka rasa wannan duk damamakin da suke ciki, da Fulani su ne jagorori, su ne komai. Idan kana neman mutum mai amana komai wanda zai ba da karatu komai, sai ka nemi Bafulatani. Amma yanzu duk a rasa. Me ya kawo wannan? Me yasa su Shehu Usmanu su kuma, me su Shehu su kuma suka yi suka samu wannan ya zama a zamanin su Shehu, martaban ya zama tana tare da su ta wanzu.
Wannan martaban tasu Sosai.
To ba komai ba ne su Shehu, ba wai yawan shanu ba ne suke da shi. Yawa, kar wani Fulatani ya ɗauka ai don tarin shanu ne, ba haka ba ne, ko kuma kuɗi ko dukiya, ba haka ba ne. Kawai su Shehu sun riƙe Allah ne kuma suka yi wa Allah biyayya. Shine sai Allah ya taimake su, kamar yadda Allah yake cewa in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. To ka gani, sai ya zama da suka taimaka suka tsaya Sai Allah ya taimake su. To amma su yanzu, to kaga kenan abun da ya sa wa'annan Fulani yanzu aka shiga matsalar da aka shiga kenan, sun rabu da Allah. Asalin yanda suke a da sun bar shi.
Wanda da ni ban manta na yi karatu tare da abokai na wanda muka tashi Fulani ne, zaka ga kiyo suke zuwa amma da littafansu suke zuwa na karatu.
Yawwa, to ka gani.
Wanda shine al'adar Bafulatani, ko daji yake zaka ga karatun shi yake yi.
Masha Allah.
Na'am.
To wannan dai shine manyan nasarorin da dai muka ci gaba da samu, kuma alhamdulillah sai ya zama Fulanin kamar jira suke daman mu zo.
Masha Allah.
Musamman idan sun ji ai Sheikh Zakzaki ma ba Fulatani ne.
To masha Allah.
Sai su zo su ga malam, kuma Allah kuma cikin nasarorin da muka samu sai ya zama an sa program namu cikin manyan program, ya zama a shekara muna da
A harka Islamiyya, program ɗin Fulani Yana cikin manyan
yawa a shekara sau biyu. Yawa, sau biyu. Akwai wasan sallah, akwai maulidin Fulani. Kaga abu biyu. Za a yi wasan sallah kuma za a yi maulidin Fulani. Wannan manya na ƙasa ne da ma na duniya gaba ɗaya za a ci.
Insha Allah bari bari uku za a samu su insha Allah. Allah ta'ala ya hudo mana da su malam.
Ai dama su bare bari ka san yanzu muna so idan muka fara mu samu dai waɗanda ka san aiki ana tafiya, ya kamata akwai yaran gida su zo suna gefe don mu rinka mu ɗora su akan Yawwa.
Ku nuna musu yadda ya kamata a yi.
To wannan dai ya taimaka mana sosai dai gaskiya wurin isar da wa Fulani samu, kuma kaman jiran mu suke gaskiya. Kamar ma a shirye suke.
Masha
Sai ya zama kawai dai su waɗanda za su je su yi aiki ne suka karanta, kuma da yanda za a yi aikin wurin isa gurin su, tunda kaga abubuwa ne wanda dama ba wani ba ne zai baku kuɗi ku yi.
Dole abu ne na kai da kai.
Yawwa, wanda ku da kanku, ku da kuke yin, ku ne za ku rinka ɗaukan nauyin kanku ku yi komai.
Daga aljihun,
Kamar yawa, bari in kawo wani abu mai muhimmanci. Mu kaga a ka'ida su Fulani idan an je gunsu an musu dan jawabi ko wani abu, to haɗa taimako suke yi sai su ba wa malamin da ya zo. To mu kuma a tsarin mu na Kautal ko idan mun je, in sun haɗa wannan taimakon sun kawo, sai mu ce to mun ba su su sa asusun su na garin, su ma su haɗa wani daga yanzu, tunda akwai yan uwa Fulani, sai mun samu wasu da yanda za a yi, sai mu ce to idan ma babu yan uwa za mu ba su su wa'annan mutanen garin, sai mu ce su haɗa a fara shirye-shiryen maulidin Annabi ko wani abu ko munasaba da wannan. Ka gane, mu ba karɓa muke yi mu tafi da shi ba, tunda ba dama mun je mu abun hannunsu ba ne muka zo karɓa.
Ku yanzu kun zo ku nusar da su ne akan shirya.
Yawwa, kuma mu ba mun zo mun kira su a'a su bar abun da suke yi zo su shiga Shi'a ba ne. Ka fahimta? Tunda shi Shi'a kamar ni ma kaina ai ba wanda ya kira na shiga Shi'a.
Sosan gaske.
Kaga fahimta ne.
Kawai fahimta ce wadda da hikima mutum za shi iya fahimta.
Ka gani? Amma kawai abu mafi muhimmanci shine mutum ya fahimci cewa su waye Ahlul Baiti, kuma a matsayin ya dawo maki ya dawo masoyinsu. Ka gane? To wannan shine babban rabo akan mutum ya zauna yana rayuwa kuma yana kiyayya da iyalan Annabi ko kuma masoya iyalan Annabi, yana ɗaukan su a matsayin wasu mutane waɗanda ma ba musulmai ba. Ce ai Shi'a kafurai ne, in Shi'a waye waye, in Shi'a sun yi waye. Ka gane irin wannan abubuwan? Ka gani abubuwa ne wanda mutane ba su sani ba ne gaskiya. Inda za a ce wannan abun abu ɗaya yake, mafi yawan mutane ba su sani ba, yan kaɗan ne suka san asalin hakikanin al'amarin.
Sosan gaske.
Don in kuna tattauna da mutane da yawa, sai abun mutum sai kai ta shan mamaki, sai ga ba su san ma'anan ita kalman Shi'an nan, ba su santa ba, ba su san waye ne ya fara assasa wannan kalman, daga ina ta fito ba, ba su san su waye Allah ya fara ambato da wannan kalma na Shi'a ba. To saboda haka daga an ce Shi'a, ba ai an kira wani abu su suna kallo wanda su suna gani a kafurshi ma su ne a ƙarshe.
Wani abu ne, oh. Su ne na farko a jerin kafirci.
Su ne na farko. Ka gane? Saboda haka a kashe su ne ma kawai. To kaga wannan duka matsala ne ba ƙarami ba. To muke ƙoƙari irin waɗannan ya zama mun samu ta ya za mu wayar wa mutane kai, amma ba muna kiran su su bar abun da suke a su zo su shiga Shi'a ba. Ai ba haka ba ne. Su malam ba sun ce mutane su bar abun da suke yi su shiga Shi'a ba ne.
To kamar yadda yake akar makalla, na san yan uwa suna a cikin duniya ko ina. Misali in ka ɗauka Nijar, Najeriya, Kamaru, za ka gan duka akwai yan uwa kuma suna tabligi. Sannan kuma za ka ga misali Harisawa na ko ina suna da alaƙa da juna. Kuma dandalin matasa na ko ina suna da alaƙa da juna. To ban san ita wannan ƙungiyar ta Fulani ba ta taƙaita da aikin ta ne a bakin Fulani da suke cikin Najeriya ko kuma har wajen Najeriya?
Wannan da yake a yanzu a tunda komai mataki mataki ne.
Mataki mataki ne sosai.
A yanzu A matakin da muke ba mu gama da ma na cikin Najeriya ba.
Na'am, tunda ai yawa gare ku, barakallah, a Najeriya.
Su kansu aikin idan a ce za mu fita a zaɓe duk Fulanin harka, a ce za a tura su je su yi tablik wa Fulani, to ba za su yi rabi ba, ba za su iya isa rabi ga Fulanin ba. Yanzu kamar mu yankinmu ko ina ka shiga Fulani. Ka gane? To nan ma ba a gama da shi ba. To amma a tsarin da yake kamar yadda ka faɗa, akwai iya almajiran harka ko ina, almajiran malam. Kuma hadafin almajirin malam duk inda ka same shi, ta yaya zai samu ya fahimtar da mutum Ko ba haka ba? Su waye Ahlul Baiti na farko? Alaihimus salam. Abu na farko kenan, su waye Ahlul Baiti? Sannan kuma akan me su malam suke tafiya akai, su me suke son mutane su fahimta? Su malam ba komai ba ne, suna son mutane su fahimci suna faɗa ne da zalunci.
Sosan gaske.
Ko ba haka ba? A suna ƙoƙari ne a yi adalci ga kowa da kowa. Shine kawai, ba tare da la'akari da a'a kai Izala kake ko ɗariƙa ko me kake, kowa ya
Musulmi kake ko ba musulmi ba, almuhimmu dai wannan insaniyan a tabbatar da ita bisa doron ƙasa.
Ahsant. To kawai wannan shine ake ƙoƙari ya zama kowa ya riƙe fahimtansa ya yi, amma kowa ya mutunta kowa, ya mutunta abun da kowa yake, kuma kowa ya ga kowa ɗan uwansa ne. Don haka ne sai suka asasa makon haɗin kai da makamantansu. To kaga shine muke ƙoƙari. To wayannan yan uwanmu Fulani da muke da su na waje, da yake mafi yawa ma an ka bincika dai gaskiya a waje din, kamar ni ko da ban ce mafi yawa, duk da ban sani ba, ban ce mafi yawa ba, han tsaya nan, amma dai kamar akwai a Ghana, yan uwa na Ghana, akwai wasu wanda ni nake magana da su Fulani ne, kaga Ghana suke. Akwai Kamaru, Fulani ne waɗanda su kan Kamaru kan gaba ɗaya ma Fulani ne zan iya cewa. To ka gani su ma suna isar da wannan saƙon da muke yi irin wannan na Fulani, don 'yan Kamaru har suna zuwa ma program ɗinmu na shi haɗin kan na taron Fulani suna zuwa.
Masha Allah.
To ka gani har da akwai wani babban malamin ma a Kamaru wanda ya taɓa ma halartar program ɗinmu na Fulani na Kautal Ko'e. Ina tabbata ina kyauta zaton haka da ya faru, ya zo makon haɗin kai, aka yi program da shi har ya shigo ya zo kuma ina aka yi na Fulani again da shi.
Na'am, kuma ya zo.
Yawa, har ya yi jawabi ma a gurin. To kaga kuma mun zo tarukan mu na Fulani, in ka za ka gani Fulani ne suke zuwa da jagororinsu da sauran arɗo arɗo da ake da su na Fulani. To irin wannan, to mu da mu daman shine mutane su fahimci meye ne shi Sayyid yake a kai. Kuma shi Sayyid ba wai yana ƙoƙari ne ya jawo mutum wai ya bar abun da yake yi. Ka san ba abun da ya fi kaman a mutane su ga kaman ai yanzu an zo a musu wayo ne, Wato, su bar abun da suke su dawo shi abu.
a yi musu ƙarfi ƙarfi.
To ba haka ba ne. Kawai mutum da ya fahimta ne, ita shi a fahimta ne. Idan mutum ya fahimta shikenan. Mutum yana nan ba ko ba shi'a yake yi ba, me ake so, abun da ake so kawai ya zama dai yana da kyakkyawan fahimta da suwaye iyalan Annabi, kuma suwaye masoyan iyalan Annabi.
Annabi alaihi
Kar ya rinka don irin wannan kafurta 'yan shi'a da mutum zai rinka yi, to kaga sai mutum ya jefa kanshi cikin halaka ba tare da ma ya sani ba.
To masha Allah, Malam Adam, muna godiya, Malam Adam dan Fulani.
Akramakallah.
Insha Allah. To akar bakala, gashi kana mawaƙin Ahlul Bait alaihimus salam. To ban san ba kuma abinda da yake sananne ne, kowane mabiyin Ahlul Bait yana buri a rayuwar shi Allah ta'ala ya bashi dama ya je ya ziyarci a'imma alaihimus salam. To ban san ba malam, ko Allah ta'ala ya maka taufiki ka samu ziyartar wasu daga cikin a'imma?
To alhamdulillah.
Na'am.
To masha Allah, a cikin wannan da yake kamar yadda na faɗa maka, ni asali daman a gidan namu da yake ana son a imma Alaihimus salam da Annabi tun tasowa na.
Alaihimus salam.
To da na taso daman ni ina ta akwai wani wakan da na ce ma mahaifiyana take yi da Fulatanci wanda take cewa ya yanderen jami Madina Makka mi wartata. Ma'ana ran da ta je Madina Makka za ta dawo, ta dawo ta Makka, ma'ana za ta je Madina ta yi ziyara. Ran da ta shi ita za ta je Madina ne sannan ta dawo ta Makka. Haka dai waƙa ne, shi wakan an gina shi ne gaba ɗaya akan ziyaran Annabi zuwa yanda dai akan ziyaran Annabi da Fulatanci.
Na'am, wato abinda a asalin wannan wakan tana so ta karantar yanda ake ziyara.
Ziyara da muhimmancin, kaga wannan mutum ya ji daga an fara maganan ziyara Annabi, ran da na je Makka Madina in je kuma in ziyarci Annabi, abun da ake faɗa. To kaga duk yaro daga tashin sai fara jin wannan, kaga zai fara shi ma tunanin wannan da muhimmancin da muhimmancin irin wannan.
Lallai ni ma ya kamata in samu in je in yi ziyara.
To ni tun asali na da na zo da na fahimci kuma abun nan masabar Ahlul Bait, to ina ta roƙon Allah a koyaushe, don akwai wata waƙan da ma na duk da waƙan na fara rubuta ta amma ban yi ta na buga ta ba. Na fara wata waƙa wanda a cikin waƙan kaman fata ne waƙan, Allah ya kai ni in ziyarci Annabi da iyalan Annabi. Wata waƙa na fara yinta da Fulatanci. To ana cikin wannan yanayin da ana nan, to kuma cikin mafi yawa waƙoƙi na idan ina kawo baitin farko, na biyu, wani lokaci a cikin kuma a cikin waƙan ina tafiya, to ina yawan kawo Allah ya kai ni. Idan ina magana misali akan imam, akan Annabi ne, to a cikin waƙan sai in ce Allah ya kai ni in ziyarci Annabi a ciki. Ko kuma idan ina waƙan Imam Ali ne alaihi salam, sai in ce to Allah ya sa in ziyarci Imamu Ali a cikin waƙan.
alaihi salam,
Idan ina waƙan Imamu Hussein ne, sai in roƙi in ce ya Allah ya kai ni In je in ziyarci Imamu Hussein, in je in ziyarci Imamu da sauran a'imma duka. Imamu Hassan, duk da sauran a'imma. To ana cikin haka, ana cikin haka dai, to cikin ikon Allah kuma sai Allah sai ya amshi fata na.
Ya amshi addu'an, musamman da yake ana ta fata kuma.
Yawwa. Tunda ka san abin da mutum yake so a cikin ransa zai rinka sakawa a cikin waƙoƙinsa, musamman na fata, don an ce in kai addu'a a cikin waƙa karɓaɓɓiya ce. To sai ya zama ina ƙoƙarin sa irin wa'annan a cikin waƙoƙina. To da Allah ya karɓa roƙona, sai ya zama ma to ba ma ziyaran kawai na samu ba. Sai Allah ya bani dama kawai sai na taso, sai ya kawo ni kusa da Imamu Husaini gaba ɗaya. Sai na zo na zanna. Sannan na kusan yanzu kusan shekara na 2 ina gane duk na tashi cikin minti, na daɗe minti 10 tsakanin na da haramin Imamu da kafa kenan fa nake faɗan, taka da kafa, tsakanin nisa na tsakanina da gurinsa minti 10 zan isa inda Imam Hussein yake Alaihi salam.
Masha Allah. Za ka je ka dafa Imamu Hussein alaihi salam. Alaihi salam.
To kaga wannan ba ƙaramin dama ba ne wanda na samu, wanda ni ban san yadda ma zan gode wa Allah ba irin wannan al'amari. Na samu da farko dai, alhamdulillah, na zo na ziyarci Imamu Ali alaihi salam. Daga Imamu Ali kuma na zo na ziyarci Imamu Hussein. Bayan Imamu Hussein na ziyarci Imamu Jawad. Na ziyarci Imam Musa Kazim.
Kazim al-Gaiz.
Bayan na ziyarce su alaihi salam, na sake zuwa na ziyarci, na je Samarra.
Samarra.
Yawwa, can ma dai na ziyarci imamai guda biyu a gurin. To na sa uku ma na ziyarta, tun na je har gidan Sahibul Asr wa Zaman inda aka haife shi, ajallahu ta'ala farjahu. To ai na ziyarce shi tunda gurin ne gidan shi. Inda aka haife shi.
Lalle ana iya cewa fa dan Fulani fa kayi ma bare bare abin nan fa.
Ai bare bare, to daman ai su bare bare, ko da yake su ma sun yi wannan ziyara, akwai bare bare da yawa. Don akwai wani bare barin da na san da cewa sun yi wa'annan sun wuce ma wannan kan ba abun da na musu akramakallah, sun wuce ne ma ta wannan Nan kan na bar su ba damuwa, tunda nan na sallama musu.
Da su sun yi kayan da su.
To a nan dai iya ziyarorin da nake na, ana cikin haka kuma sai Allah kuma ya sake da cikin luɗufinsa da rahamansa da arziki irin wanda ya mini. To sai kuma ya sake bani dama kuma na sake zuwa kuma na ziyarci Imam Rida alaihi salam. To kaga wannan ma alhamdulillah shi ma ba ƙaramin dama ba ne na zana Sayyada Ma'asuma.
Salamullahi
salamullahi alaiha. Kuma duk inda naje ina roƙa dama Allah ya bani dama kuma yanzu saura min ziyara ɗaya in ziyarci manzon Allah da sauran Yawwa, Rasulul A'azam, in samu in ziyarce shi, in ziyarci sauran a'imma.
Nabiyul A'azam.
To ni yanzu abun da ya rage min nake cewa a rayuwar duniya, ni kan ana neman wanda Allah ya yi wa komai. Na ce to in har na samu yanzu na je na ziyarci wa'annan, na ziyarci annabi na dawo, to in na zo zan ce in kuna neman wanda Allah ya masa komai, na ce to ku zo ku ganni, an gama.
To masha Allah, muna godiya Malam Adam.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya taimaka sosai.
Ilahi.
To insha Allah, da yake lokacin tahiya a hutun takaitaccen lokaci yayi, za mu je hutu, in muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Masha Allah. To, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, wannan shiri namu na Babban Bako, shiri na musamman, kuma babban bakonmu mai bege mai yabo ga Ahlul Bait alaihi salam, Malam Adam Dan Fulani. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda dai aka gani, wannan shiri sunan shi Babban Bako, bako na musamman kenan, shiri na musamman kuma tare da mai yabo mawaki ga Ahlul Bait alaihi salam, Malam Adam Dan Fulani. Akar makalla, bayan mun ji irin nasarorin da ita wannan ƙungiya ta haɗin kan musulmi Fulani ta tabbatar, kuma mun ji Allah ta'ala ya maka gamdakatar ka samu ka ziyarci a imma alaihi salam, Allah ta'ala ya karɓi ziyaran. To yanzu akar makala za mu so a ce an rera mana wata waƙa, insha Allah, musamman dai waƙa can da kace ita ce ta farko da kama sai da
Na'am, wanda na yi alkawari. To insha Allah. To wancan waƙa ta farko ita ce: Sharfuddini El-Zakzaky, Shehu ka gama lafiya. Sharfuddini El-Zakzaky, Shehu ka gama lafiya. Bismillah rahmani zuljalal mannani. Rahamanka ni na sani ko ina yana bibiya.
Na'am.
Sharfuddini El-Zakzaky, Shehu ka gama lafiya. Yi salati ya rahimi a wurin samannani. Yi salati ya rahimi a wurin samannani. To insha Allah da yake ya daɗe waƙan.
Na'am.
Na manta baitotin.
Na'am.
To wannan dai ita ne waƙan da na fara yi wa Sayyid Zakzaky, wanda ba ni na rubuta ba, wanda wannan malamin ya rubuta min dai haka dai har zuwa lokacin na haddace ta a farko. Amma da ya daɗe.
To ko akwai wata waƙa wadda ka rubuta ma Sayyid Hafizahullah da hannunka?
Eh, akwai.
Na'am.
Akwai waƙan da na yi wa Sayyid wanda kusan a waƙoƙin da na yi wa Sayyid a harka da wanda suka fi fice aka fi sani, ita ne wanda na fara wa Sayyid zuwansa Jalingo na ƙarshe ɗin nan.
Na'am.
Duk da amma irin wannan lokacin ne ma dai duk waƙoƙin nawa ma dai na ɗan fara ma yin nisa, na fara ma shiga sosai harkar rubuta waƙa ɗin.
Na'am.
Wannan na yi wanda ake ce mata Sayyidi Zakzaky jaɓɓama, Sayyidi Zakzaky jaɓɓama. 'Yan uwa da yawa sun san wannan waƙa.
Na'am.
Sayyidi Zakzaky jaɓɓama, Allahu la ilaha illallahu, ya marɗo bauɗe konde jaɓɓama, gafurun Allah tawwabu, motoraymi konde jaɓɓama, ilahi wallitan ɓeddan faamu, nasara e konde Jaɓɓowo du'aaji, ya mujibu du'a'i.
jaɓɓama.
Allah, abun kwantawa yake.
Na'am.
Ya Rabbi, ɓeddu salati ma e Ɗaha ɓii Amina. Rabbi be ahalul baiti, ɓiɓɓe ɓaade Nana.
Na'am.
Rabbana ka sa ahalul baiti 'yan gidan su Nana.
Na'am.
Ya Allah. To ban san dai abun da ya sa waƙoƙin, ko don ana interview ne suke gudu min ne dai, ban sani ba.
La, bai.
Ko don ban riƙe mic na tsaye ba ne, ana yi ana amsawa ba ne, shi yasa.
Insha Allah.
To wannan waƙan dai shine wanda na yi wa Sayyid Zakzaky, wanda na rubuta da hannuna. Sannan akwai na Sahibul Asr da na fara kawo ɗazu, ban yi shi ba, ya kamata in yi ko kaɗan shi ma.
Na'am.
Wanda ke cewa ya sahib, da farko na fara yin shi ina cewa ya sahibul asr.
Na'am.
Mutane za su ji shi za su ce to wannan gashi yanzu shi ɗalibi yana hauza amma dai yana waƙa yana cewa ya sahibul asr kuma.
Na'am.
To kaga akwai ɗan gyara a gurin. A wannan amshin waƙan ya kamata in ce ya sahibal asr ne, sai nake cewa ya sahibul asr. To haka na yi. To wannan waƙan sai mutane su yi haƙuri don na yi ta da daɗewa ne.
Na'am.
Ita na yi ta nake cewa ya sahibul asr an duniyaaru renata.
Na'am.
Hiite nangi duniya. Ma'ana ya sahibul asr, kai duniya yake jira, wuta ta kama duniya.
Na'am. Sannan kuma ai akarmakalla, ita wannan mulahazan da kuka yi, su mutane sun san su wane mawaƙa. Masu hikima suna cewa ash-shu'ara umara'ul kalam, yajuzu lahum ma la yajuzu li ghairihim.
Haka ne, haka ne wannan.
Zaka ga ka'idan waƙa tana ba da
wannan gaskiya ne.
Dole ya karya wani wazani saboda karya kafiyan shi.
don ya samu dai Yawwa, ya isar da abun da yake so, ya zama ya cika ka'idan waƙa.
Sosan gaske.
Haka ne.
Wannan ka'idan Akwai wannan
na san da wannan. Wannan akwai shi tabbas, ƙwarai akwai shi. Abun da ya sa na kawo har na faɗi haka, ni mutane suna min magana.
Suna muku iskali akan haka nan.
Mutane suna min magana, to shi yasa kila yanzu idan wani ya ji hiran nan, ka gane, to kila sai a ɗan samu sauƙin wannan tambaya ɗin da mutane suke mini akan wannan waƙa ɗin. Kuma dai daman dole a samu kurakurai a ciki.
Sosan gaske.
Tunda abu ne dai ba wai daman an ba karatu da mutum ya ba, kawai dai mutum dai ita wannan daman ana ƙoƙari ne a isar da saƙo ne.
Na'am.
To kawai mutum zai yi daidai abun da ya iya yi ne. Sai dai kuma an ji gyara, dama yana da kyau a mana gyara akan duk abun da aka ji muke yi. In an ji wasu kurakurai a ciki, kaga wannan yana da kyau sosai, muna farin ciki kuma da duk gyaran da za a yi mana a koyaushe. Wannan sosai, insha Allah. A ƙara wata waƙan ko ta isa?
To malam, ana iya rera mana wata waƙa saboda mu samu abin nan masu kallon mu, ko da yake dai Malam Adam kusan za a cewa ga 'yan uwa sananne ne. Na'am.
To yanzu bari to in rera wata wacce na yi wa, bari na rera na Imam Ali. Ai ban yi ba a yi wa Imam Ali ba.
Alaihi salam ba, ba a ma Imam Ali waƙa
Bari na Imam Ali kuma da na Sayyida Fatima, ya kamata shi ma salamullahi alaiha.
Salamullahi
Sayyidina Ali Babul Ilmu, Sayyidina Ali Babul Ilmu, ya Zul Jalali Jalla Tabara, ya Rabbi ta ɗalan fami torra. Barka Imam Aliyu e Zara, ngam fuu ko ngimmi Rabbu e ndaara. Sayyidina Ali Babul Ilmu, ya Rabbi ɓeddu salati e Ɗaha Sayyidi Sadati, e ɓiɓɓe maako Ahlul Bayti, min ɓiɓɓe Annabiijo jogimi. Sayyidina Ali Babul Ilmi. Nyande Uhud mi numti Amru dari huɗay Nabiyu da, nyande Uhud mi numti Amru dari huɗay Nabiyu lilaɗo. Nde Ali softi nangoyi Amru, o fe'ande go o yaari mo naaru. Sayyidina Ali Babul Ilmu. To wannan dai waƙa ne da gaskiya na jarumta.
Na jarumta.
Kuma dai gaskiya wannan waƙan duk da bata fito ba, in ta fito, da yake akwai lokacin da na ɗan abun nan ɗinta kaɗan, na ɗan yi haka kawai na yi voice. Na'am. Sai na ɗan sake su, sai na ga mutane sun ta damina suna nema a yi ta a sake ta. Akwai kuma na aihuwan Imam Ali, akwai na Manzon Allah, na yi su da yawa da waɗanda sabbi suna cikin waɗanda insha Allah ina fatan a wannan shekaran za su fito, waɗanda zan sake su insha Allah. Da yake an daɗe ba a ji sabbin waƙoƙi na ba, sakamakon na yi nisa, ba na kusa, ba na Najeriya. To shi yasa, amma ina fatan insha Allah a kusa zan sake sabbin waƙoƙin da na tsara su, don ban samu lokaci ba. To sai na Sayyida Fatima, ita ma sai a yi ko kaɗan.
Na'am, sai a taɓa mana ɓangaren Sayyida.
Ko da yake ya kamata in ɗan fassara wancan waƙar na Imam Ali ko kaɗan. Ko dai ba lokaci, a wuce kawai.
Na'am malam, kuna iya ku yi mana abun nan, yanda me kuke nuhi da wannan?
To wancan waƙar na Imam Ali, Sayyidina Ali Babul Ilmu, ka ai ka gani wannan kowa ya sani, tunda Larabci ne kawai, sai Babul Ilmu, kaga ai ba wani abu ba ne. To sai farkon wanda ke cewa ya Zul Jalali Jalla Tabara. Na'am. Ma'ana wannan ma kaga an sani. Ya Rabbi ta ɗalan fami torra, wannan ma'ana Allah kar ya bar ni na wahalta.
Na'am.
Ya Rabbi ta ɗalan fa barka Imam Aliyu e Zahara, domin Imam Ali da Zahara.
Na'am.
Kaga duk wannan kaman shi addu'a ne na farko.
Fata ne.
Yawwa, kuma hakan ka kula za ka ka'idan waƙan ya cika. Kuma da Fulatanci, ya Zul Jalali Jalla Tabara ra. Ya Rabbi ta ɗalan fami torra.
Na'am.
Barka Imam Aliyu e Zahra. To a ƙarshe sai aka rufe shi, kaga uku, daman hawa ɗango uku ne.
Ɗango uku ne.
Yawwa, barka Imam Aliyu e Zahra, ngam fuu ko ngimmi Rabbi e ndaara. A'a, huɗu ne, ina rufe su duka, huɗu ne. Ngam fuu ko ngimmi Rabbi e ndaara, domin duk abun da fa ni nake buƙata.
Na'am.
Ma'ana duk wani abu da ni ya dace nake so, Allah yana gani kuma ya sani.
Na'am.
To wannan shine dai ƙarshe. To na ƙarshe wanda kuka ji na ta kiran suna Amru, Amru ɗin nan, ya kamata in fassara gurin don kar mutane su ce ai an yi ta kiran Amrun nan, me ake magana a gurin?
Na'am, sosan gaske.
To Amrun nan ina magana ne wata rana Amru ya tashi zai yi wa ma'aiki rashin kunya.
Na'am.
Da Sayyidi Ali ya zabura, ran shi ya ɓaci, da ya shafko shi. Don akwai wani kalmar da muke amfani da Fulatanci, da ya, wato shafko shi yayi, da ya shafko Amru.
Na'am.
Sara ɗaya kawai sai ya tura shi naru. Shi ne ƙarshen sai ya ƙare da naru.
Na'am. To masha Allah, muna godiya sosai.
To sai na Sayyida Fatimatu Zahra, wanda ke cewa, da yake suna da yawa, bari in ɗauki dai ɗaya.
Na'am.
Wanda ke cewa, Nana Fatima Mairamjo, ɓi annabiijo mi hoɓni ma. Nana Fatima Mairamjo, ɓi annabiijo, min ko ndeye innde Allah mi fuɗɗirta. Sai a rinka cewa Nana Fatima Mairamjo, yawwa, min ko ndeye innde Allah mi fuɗɗirta. Nana Fatima, Allahu no yirri ko ɗume non watta. Nana Fatima, Ilahi wallinde maɗa mi ɗaɓɓoyta. Nana Fatima. Ilahi wallinde maɗa mi ɗaɓɓoyta. Mi mantay Nana Faɗima Mairamjo, ɓi annabiijo mi hoɓni ma. To haka dai na yi shi har zuwa abun nan, duk da shi wannan waƙan na yi shi tun ina gida, amma saboda wasu 'yan gyara a ciki, sai na ƙi sake shi.
Na'am.
Amma ina ɗan yin sa majalisi. Wanda na sake na Sayyida shi ne wanda nake cewa Fatima Nana ɓi lilaɗo Rasulallah. To amma shi ba zai yiwu in karanta, da yake shi yana da wasu hawa-hawa haka da sauransu da yawa a ciki. Shi kuma na yi shi ne akan kaman tarihinta. To sai akwai waƙan da na yi ɗazu wanda ya kamata in ɗan fassara wa mutane amshin da na yi, wanda ke cewa Ahlul Baiti Rasulullahi, Annabi wi jama'are njogeɓe, ɓaawo maako o wi tokkeɓe. Wanda ce maka sanadin jawabin su sai suka ce aiwa Ahlul Baiti, sai na fara.
Yawwa, kun yi ishara ga wannan.
Yawwa, sai na fara.
To ita wannan tana nufi ma'ana Ahlul Baiti Rasulullahi, kowa ya san fassarar wannan Ahlul Baiti Rasulullahi, Ahlul Baiti iyalan manzan Allah. Annabi wi jama'are jogeɓe, Annabi ya ce jama'a ku riƙe su. Ɓaawo maako o wi tokkeɓe, bayansa kuma ya ce ku bi su. To kaga wannan maganan ai a fili yake, bayi da wani abun nan kawai. Ahlul Baiti Rasulullahi, Annabi ya ce jama'a ku riƙe su, bayansa kuma ya ce ku bi su. To wannan shine a kansa ne na ɗora waƙa ɗin, muka ɗan kakkawo dai abubuwan da ya kamata a kawo, waɗanda zai zama kaman hujjoji dai wanda za su suka ɗan tabbatar da haka daga kamar littattafai haka dai wanda suka yi magana akan su Ahlul Baiti da riko da su da yanda Annabi ya magana haka dai a cikin littattafai dai. Duk a cikin wannan waƙan na kawo ma tayassara dai a cikinsa. To shine wannan na yi shi dai, wannan silan waƙan jawabin su Sayyid na yi shi.
To, akarmakalla, muna godiya sosai. To gashi lokaci yana ta hararen mu. To ban san ba ko akwai wani kira da za a yi ma masu kallon mu bisura amma, kenan a jumalce, da kuma kiran da za ka yi ga Fulanin duniya. Na'am.
To alhamdulillah, kira da zan yi na farko ga jama'a al'umma am, masoya masu kallonmu da sauraronmu, da waɗanda suka san mu suke kallonmu, da waɗanda ba su taɓa ma kai da suna jin muryarmu ne kawai. Da yake har yanzu waƙoƙin da na yi, ban yi wasu waƙoƙi bidiyo waɗanda na sake su suka yi yawo kowa ya san mu ba haka, sai 'yan kaɗan, sai in wasu munasabobi na je haka aka haɗu. To kira na farko dai da zan yi shine kaman gefen Fulani zan fara, tunda kaga ai mu, ni ɗin Bafulatani ne. Zan yi kira ga Fulani general gaba ɗaya, ba Fulani kawai 'yan harka ba. Kira da zan yi dai na farko shine gaskiya ya kamata a wannan lokaci da ake ciki, musamman mu, musamman ma Najeriya, irin yanzu wani yanayi da aka shiga, mutane suka tsinci kansu a ciki, ga matsaloli nan, komai ya rikice, musamman su Fulani ɗin wurin tarbiyya, yanda tarbiyya ya lalace, sai ga Fulani ne ma masu kidnappers. Za ga an yi kidnapping mutane, a ce Fulani, a rinka nuno su a YouTube ana ɗora su. Wannan abun kunya ne.
Wannan abin kunya ne sosai.
Wannan Wannan ai abun kunya ne a gare mu, mu a ɗabi'a mu da Fulani fa, han gaya maka wani abu, akramakallah.
wanda ya san Fulani.
Shi Bafulatani a yanda aka san Bafulatani, akan Bafulatani ya ji kunya. Kunya, to gara ma ya mutu.
Sosan gaske.
Akan shi ya kunyata, a'a, gara ya mutu. To amma yanzu kaga wai Bafulatani za a nuna, a ɗauke shi, ana ɗaukan shi da kyamara, ana ɗora shi a YouTube yana magana, "Eh, mu muka je muka yi kidnapping kaza, mu muka yi kaza, muka yi kaza." Wannan abun kunya har ina za mu kai shi?
Wato ya me ake cewa, tururuwa in ta lalace sai ta ɗauki hirahikai. Ya bar abin da yake al'adan shi.
To kaga irin waɗannan. Sannan abu na gaba, kaga a kawo mutane a ce 'yan fashi ne. Kaga tun ana abun ana shige da kayan Fulanin a yi. Ko har yanzu ma ana yi da kayan Fulanin. Za a yi shige na Fulanin, sai a je a yi abu. In an yi, sai a nuna Fulani ne. To kaga tun ana hakan, kaga sai ya zama to yanzu kan ma kaga ba sai an sha wahalan yi da kayan Fulanin ba, tun daga Fulanin.
Tun da su za su
yi da kansu. To yanzu waye sai fito ya kare, ya ce ai zai kare Fulanin, ya ce ai ba Fulani ba ne suke yin abu kaza, ai yi musu ake yi, ko kuma ana yin shige da su ne a ɓadda kafa. Kaga wannan ba ƙaramin matsala ba ne, wanda ya kamata a ce al'umman mu Fulani da jagororin mu na Fulani ya zama su yi karatun ta nitsu wurin ganin yaya, ta wani hanyoyi za a bi a dawo da martaban Fulani.
Sosan gaske.
Waɗanda aka san su da riko da addini, aka san su da amana, da gaskiya. Duk wani abu in kana nema, da an sani sai Fulani. In ajiya za ka bayar, ana neman wa za ka ba wa amana, sai Bafulatani za ka ba shi. Su waye aka sani da addini? Fulani. Amma duk yanzu wannan abu, yanzu in ka ce ma Fulani, tsaban ma yanzu abun yanda ya nisa, yanzu Fulanin ma kawai yanzu waɗanda ba su sani ba ma, an ɗauki ma Fulani kan ma kawai gaba ɗaya yanda ake kallon su yanzu nan kawai a haka ma suke ne tun su ɗin asali.
Na'am, wanda ka gan duk sun tashi daga yanda aka san su.
To kaga wannan abun baƙin ciki ne, abun da ya kamata ne Fulani su je su yi kuka. Sai a je a shirya tarurruka na Fulani. Abun takaici, sai ka gani duka mafi yawa ba za a rinka maganganu akan a taɓo abubuwan da ya kamata, waɗanda su ne suke asalin dalilan matsalolin ba. Sannan su jagororin Fulanin ta wani gefe kuma su ma zan taɓo su ta wannan gefe gaba ɗaya am. Su sai ya zama suna maimakon su tsaya wurin ganin sun kare muradun Fulanin nan da 'yancinsu da mutuncinsu waɗanda suke jagoranta, sai ya zama sai su sayar da shi ga 'yan siyasa.
Ya Allah.
Ka gane? Sai ya zama ba za su iya tsayawa su kare musu 'yancinsu ba. Sai ya zama yanzu to lalacewan ya kai Da 'yan siyasa har yanzu. To abun ya zama, to yanzu har yana so ma ya fi ƙarfin yanzu kan ba wani ma Bafulatanin da ma zai fitowa ma ya tsaya ma ya musu magana. To waye zai yi? Me ba a yi wa Fulani ba?
Na'am, to malam, gashi a taƙaice, ban san me za ku ce ba, bai wuce minti 1 da ya mana saura ba.
To abun da zan faɗa dai, gaskiya kamata Fulani, musamman Fulani, ba wai ina so Fulani gaskiya, musamman jagororin Fulani su gyara tafiyan Fulani sosai wurin ganin, don wannan nauyi ne da yake kansu, kuma Allah zai tambaye su a kai gurin Fulani da ake, don ana shiga Fulani ne ana bata, an bata farko shigan su aka yi, aka bata asalin tarbiyyar su da aka san su.
aka bata musu
Gaskiya Fulani mutanen kirki ne. Sai har ma ka ji ana magana ce wannan kaman Fulaku yanzu, misali Fulaku, aka ce bakka Fulaku, kalman Fulatanci ne, kalma ne na Fulani. Kuma har yanzu ana Fulaku da Fulani, yanzu ana taron ƙasa da ƙasa na Fulani a ƙasashen mu, ana yi har yanzu, har gobe ana yi. Amma kaga duk tarurrukan da ake, me yake Fulani suke amfana da shi? Don me? Don an bar asalin addini. Gaskiya mafita da komai yana ga addininmu ne. Ya kamata Fulaninmu gaba ɗaya, da Fulaninmu da Hausa mu da wanda ma ba Fulani ba, kowa, ko ba haka ba, mafitanmu tana nan a addininmu. Idan mu tuka cewa mun bar wannan addinin mu, muna ga akwai wata mafita a wani guri, to na ɗaya ba za mu samu mafitan ba. Yanda kuma yanzu ake ganin kaskanci da walakanci ɗin nan, to sai abun da zai karu ne kuma, ba wani saukin da za a samu a kai.
To muna godiya sosai, Malam Adam Dan Fulani, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi.
To akramakallah.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar dai yadda kuka gani, wannan shiri ne na musamman babban bakonmu Malam Ahmad, Malam Adam Dan Ittihadu Jalingo, wanda aka fi sani da Dan Fulani. A madadin babban bakonmu da ni Mustapha Garba da na gabatar muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.